Sa matsayinka na sibil abu ne mawuyaci ya kasance ka ga yadda ake wasa da ɗiyan darma kamar ba a so. Ka biyo ni cikin wannan bidiyon, zaka ga yadda aka yi wasa da ɗiyan darma a ranar jiya, ranar Alhamis ɗin da ta gabata, tsakanin jami'an tsaron ƙasar Mali da haɗin gwiwar ƙasar Turki. A 13 ga watan Nuwambar shekarar 2025, rana ce ta gwada ƙwarewa wajen harbi wanda ƙasar ta Mali ta gabatar tsakaninta da aminiyarta ƙasar Turki. Yanayi ne na musamman yadda ake bari da ruwan alburusai ko kuma in ce ɗiyan darma kamar ba a so. Sai dai ka gani kwafsa kawai tana watsuwa a duk inda ka diba. Wato manyan jami'an tsaro na sassa daban-daban su ne suka ɓarje gumi, suka gwada irin basirarsu da ƙwarewar da suke da ita, da kuma jagoranta ko kuma koyar da wanda ba su ƙwarewa a wannan fanni. Inda aka koyar da su muhimman abubuwa ta yadda ake riƙe manyan bindigu, musamman ma na zamani, wanda ƙasar take ci gaba da saiwa domin ƙarfafa ƙarfin jami'an tsaronta da samar musu da sababbin kayayyaki irin na zamani, domin yin gogayya da sauran ƙasashe wanda suke ikirarin cewa sun ci gaba ko kuma suna da wayewa da sabuntakar kayan aiki. Wannan ya sanya ƙasar take ci gaba da samar da makamantan wannan kayayyaki. Ranar dai ana bata muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma ranar ana ganin ta a wata muhimmiyar rana wanda al'umma da dama suke alfaharin ganin wannan rana, wanda ko ba komai ana karkashe kwarkwata ido da ganin yadda ake wasa da ɗiyan darma. Wannan kuma abu ne wanda ba kasafai sibil ya cika ganin makamantan wannan abun ba. Abu ne mai wuya ya kasance a matsayinka na sibil ko da irin bidiyoyi inda ake horar da jami'an tsaro ko ake koyar da su fasaha da hikima irin na siti ka gani. Sai dai albarkacin wannan ranar ana watsa bidiyoyi ga duniya ga baki ɗaya, har da wanda ba su taɓa gani ba ma suna amfani da wannan damar domin ba ma idansu abinci da kuma ƙarin ilimi. Ba wai sai jami'an tsaro ba, wannan al'amari ya shafi hatta sibil wanda ba su taɓa riƙe bindiga ta kirki da hannunsu ba. Wato su ma idan suna da kusanci da jami'an tsaro ana ba su domin su ga irin basirarsu da kuma ƙwarewar da suke da ita, idan ta kama za su iya sarrafa bindiga lokacin da buƙata ta taso ko kuma a'a. Wani jami'in Turki ya ba wani farar hula ko sibil ɗan ƙasar Mali wata bindiga ta musamman domin ya gwada irin hikimar shi da basirar shi a ga shin zai iya riƙe ta ko zai iya sarrafa ta lokacin da buƙatar hakan ta taso ko a'a. Sai dai duk da cewa an ba shi matakan kariya da kuma yi mishi kwatance da bayanai yadda zai riƙe ta, abin ya zama mishi wani iri, kasantuwar cewa ba aikin shi ba. Ba shakka a bar kowa akan aikin shi, duk wanda ya ƙware to a bar shi kawai ya huta. Shi dai wannan bai iya ba, gara a shafa mishi lafiya, abin zai fi zuwa da sauƙi. A bar shi, a bar shi abin da ya saba riƙewa zai fi zai mai da sauƙi. A ɓangare ɗaya kuma jami'an tsaro su ma ta fanni daban-daban sun gwada gwanintarsu da basirarsu ta hanyoyi daban-daban wajen farmaka abokan gaba da kuma gwada musu sababbin dabaru da hikimomi wanda za su iya taimakon su wajen ƙarfafa ƙarfinsu da kuma zafafa ƙarfinsu da kuma nuna irin ƙwarewarsu da irin ƙasar da za su iya shiga. Ko da rana ta ɓace kuma za su iya fita ba tare da fuskantar barazana ba. Wannan wasu matasan jami'an tsaro ne ko sojoji wanda suke ɗaukar horo a wata tawaga ko kwamfanya ta jami'an tsaro na ƙasar Turki, wanda su ne suke jagorantar horar da wannan matasan jami'an tsaron tare da haɗin gwiwar wasu jami'an tsaro na ƙasar Mali, wanda ake horar da matasan sojoji na ƙasar ta Mali a wasu kwamfani wanda suke ƙasar Turki. Wato daga can suka jagoranci ko kuma suka yi bikin nasu wannan rana mai tarin hikima ko kuma mai tarin tarihi da kuma alfahari ga jami'an tsaron, inda suka gwada hikimominsu daban-daban a cikin kwamfanya. Haka zalika an fito da su sassan dazuzzuka domin gwada irin sakamakon da aka samu wajen horar da su. Ana ɗaukar su wannan a matsayin matakai na musamman ko kuma wata hikima ta musamman domin samun hikinkimu da basira da kuma samun abubuwa na daban ko kuma tarin baiwa wanda suke da mahimmanci daban-daban. Bayan da suka gama motsa jiki, an kai su asibiti inda aka ɗauki jininsu ko kuma aka yi musu wasu gwaje-gwaje. Baya da haka kuma jami'an tsaron sun gwada irin jin daɗinsu lokacin da aka zubo su a jirgi, lokacin da ake ƙoƙarin dawowa da su gida bayan kammala horo, ko kuma in ce lokacin da ake zubo su ta sama domin gwada hikimarsu da kuma ƙwazonsu lokacin da suke saukowa da balan-balan ƙin iska a sararin samaniya.
Ba kasafai muka cika ganin wannan abubuwan a hili ba ko kuma shugabannin da suka gabata suna gudanar da makamantan wannan horo, amma a halin yanzu kasantuwar cewa zamani ya canza kuma ƙasashen mu na AES ana tafiya da mu kamar yadda sauran ƙasashe suke nuna ƙwarewarsu da ƙwazonsu wajen gwada basirarsu da kuma zamanantar da al'amuransu. Mu ma ƙasashen mu na AES ana tafiya da mu kamar yadda aka saba, ko kuma akasin yadda muke gani a shekarun da suka gabata. Bayan da jami'an ko kuma sojojin suka duro daga jirage, sun yi tahiya mai dogon nisa inda daga bisani suka dawo wuraren da suke ko kuma masaukansu, amma ba haka kawai ba, da sauran ababen nauyi a bayansu, kamar yadda ake cewa general shine shugaban shan wahala, wato mutum wanda ya fuskanci wahalhala da gwagwarmaya da abubuwa wanda sun fi ƙarfin mutum ya ɗauka, amma kasantuwar shi ba mutum ba ne kamar saura, yana ɗaukar duk wannan wahalhalan daga bisani kuma ya zo ya haɗe da jami'an tsaro. Wannan babban abu ne kuma hikima ce wadda take da mahimmanci, abu ne wanda ya kamata mu yi alfahari da shi. Daga bisani kuma an gudanar da wani atisaye na musamman na wani jirgi ko kuma drone, wato jirgi ko ƙaramar na'ura wadda za a yi amfani da ita ta ɓangarori daban-daban. Wannan za a iya amfani da ita wajen ɗaukar hotuna ko bidiyoyi na abokan gaba ko kuma wuraren da ake son farmaka a lokacin da buƙata ta tashi.
Cɛ, nin démonstration na dɛ, cɛnin de wulila sisan ka cɛ ka bombe fili sisan sisan nɔ.
Kuma za a iya amfani da wannan ƙananan jiragen wajen ɗora masa abubuwan fashewa a aika su wurare mai nisa, za su iya sako shi ta faɗin wato ta doguwar rata daga sama.
K'a fɔ ni ne bɔra ka bombe fili sisan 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 ne ka cɛ.
Kuma ba shakka yana da matuƙar aminci inda zai iya kai saƙo duk inda aka aike shi a wannan wurare ba tare da shan wahala ba, ta kuma taimakon wanda zai iya sarrafa shi yana daga wata uwa duniya.
Ni ne bɔra ka bombe fili sisan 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 ne quoi. An bɛ Kulukoro toujours quoi, an b'a fɔ aw ye an bɛ Kulukoro toujours. Voilà, donc drone de bɔra ka bombe fili sisan, donc Kita première édition.
Wannan shine abin da ko kuma shine hikimar da ta sanya jami'an tsaro na ƙasar Mali suka amince ko suke da amana ta aiki da wannan jirgi ko kuma ƙaramar na'ura mai suna drone.
Voilà.
Kasantuwar cewa duk hankulanmu yana kan ziyarar da shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani yake yi a cikin ƙasar mu jamhuriyar Nijar.
Aw ɲɛ b'a la, ale de bɔra ka bombe fili sisan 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 nin n'a jigintɔla ye.
Hakan ya sanya ba mu kawo muku wannan abubuwan gabaki ɗayansu ba ko kuma cikakkun yadda abubuwan ya kasance ba.
Kati Saka.
Amma biki ne aka gudanar na musamman a ƙasar ta Mali a ranar jiya.
Voilà, min tun bɛ k'ale surveiller sanfɛ, nin y'o jigintɔla ye sisan.
Amma kasantuwar cewa amana ce tsakanin Nijar da Mali, ko da kuwa menene, to dole ne mu yi duk yadda ya kamata domin mu ga mun kawo muku wannan abu.
Voilà, aw ɲɛ b'ale fana la sisan, donc o de fana bɛ ka jigin sisan. Ale tun bɛ k'ale surveiller sanfɛ, nin y'ale jigintɔla ye sisan.
Wato ƙananan jirage ne ko na'urori ne daban-daban wanda suke da yawa ƙasar ta siyo daga ƙasar Turki wanda za a rarraba su a faɗin jihohi na ƙasar.
Voilà,
Ba don komai ba domin ci gaba da kula da cikin iyakokin ƙasar da kuma sanin duk wanda zai iya shiga ko zai iya fitowa daga cikin ƙasashen, musamman ma yankunan da suke fama da barazana na harkokin tsaro.
ale tun bɛ surveillance la. Aw ɲɛ b'a la, voilà, an bɛ Kulukoro toujours. An ɲɛ bɛ ale ka minɛnw na.
Taro ne na musamman aka haɗa wanda ya haɗa da manyan motoci na jami'an tsaro da kuma sibil wanda suka zo, haka zalika da 'yan jarida.
Donc an ka ministre de la sécurité bɛ général de division Aliou Mohamed Dine Daoud, voilà, ale bɛ kɛnɛ kan.
An yi abu ne a bainan nasi wanda kowa da kowa yake gani.
A bɔra ka démonstration baw kɛ sisan.
Ba shakka jiya an gudanar da babban taro kuma abu ne mai matuƙar muhimmanci ya ƙayatar ba shakka a ƙasar ta Mali.
A bɔra ka drone kamikaze, olu bɔra ka baara kɛ sisan fo ka taa se min ye drone wɛrɛ ma mun bɛ bombe fili, a bɛɛ baara kɛ sisan.
Sai dai kuma muna ba ku haƙuri kasantuwar ba mu kawo muku cikakkun abubuwan yadda suka kamata kuma ba a kan lokaci.
Voilà.